Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, muna buƙatar da a taɓa alamar subscribe kamar yadda ya nuno a ƙasar nan, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun dukkan tutorial ɗin mu a kowane lokaci.
Salamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da kasancewa da Arewa Teach. A yau insha Allah, kamar yadda muka fidda hoton darasin da zamu yi, to zamu je kai tsaye ga gabatar da shi. Da farko ka buɗe Google Map na wayanka, ko kuma in ya kasance baka da Google Map, zaka iya zuwa Play Store ka ɗauko shi. Sannan in naka baya buɗewa, sai ka yi updating ɗin, saboda sau tari wasu za su buƙaci ka yi updating ɗin shi Google Play Store ɗin naka. So bayan ka yi updating ɗin shi ko kuma ka ɗauko Google Map, sai ka buɗe shi kamar yadda na buɗe nawa haka, wanda daga nan wajen kana buɗe shi zai nuno ma inda kake, ko kuma in sabon buɗuwa ne zai nuno ma hoton taswirar duniya kamar, bari mu, zai nuno taswira kamar haka, kamar yadda yake a nan zai nuno haka. Saboda haka in ya nuno ma nan wajen, sai ka taɓa nan, wanda in ka taɓa shi shine zai yi ƙoƙari ya nuno asalin location inda kake kamar yadda ya nuno yanzu a nan wajen. So bayan ya nuno nan wajen, daga nan shine wato kamar tsarika da yake cikin garin ko kuma unguwarku kamar yadda kuke gani, da kuma irin abubuwa da shaguna da suka daɗu ko kuma aka sassa location ɗinsu a cikin shi Google Map ɗin. To idan ya kasance misali kai sabo ne, za mu ɗan yi ƙarin bayani a kai ga wayanda suka kasance sabon buɗe shi Google Map ɗin. Wato Google Map yakan taimakawa wajen baka damar da zaka iya yin tafiya. Misali daga nan ina so in je ni Abuja, to zai iya guiding ɗina wajen in je ni Abuja ba tare da problem ba. Sannan ta Google Map zan iya ganowa wani gari, misali kamar wata makaranta da aka ban labari, zan iya gano location ɗinta daga garinmu zuwa can mita nawa ne ko kuma awa nawa zai ɗauke ni domin in je ni. Sannan misali inda ƙafa ne ma za su iya lissafa mun cewa daga nan zuwa can zai ɗauke ni kwana kaza da wasu abubuwa makamantan haka. So bayan wayannan abubuwan, shi Google Map yakan taimakawa misali mutum kai baƙo ne a gari, in ka zo za ka iya amfani da Google Map ka gano inda ake sa mai, wato gidan mai da kuma restaurant da wasu abubuwa da shagon da za ka sha shayi da dai sauran abubuwa makamantan haka, da supermarket da kuma masallaci da coci da sauran abubuwa dai. So yau tunda dai mun ce za mu yi bayani akan yadda ake wato ake ƙara ko kuma ake sa location na anguwa ko kuma na shago ko kuma na gida a Google Map, to bari mu je kai tsaye ga gabatar da bayanin. In ya so a tutorial ɗin da zamu yi na gaba, sai mu bayanin yadda mutum zai yi, wato yadda za ka gano nisan wajen da za ka je. Kamar misali daga Kano za ka je Abuja, ko daga Kaduna za ka zo Kano, ko na makamancin haka, wato zai faɗa ma lokacin da za ka ɗauka. Kamar misali idan za ka je a awa 1 ne zai faɗa ma, amma zai fi haka zai faɗa ma, da kuma adadin kilomitan da suke wajen. So yanzu tun da dai ba bayanin wancan muke ba, za mu yi bayani ne akan yadda ake ƙara wato gida ko kuma shago a Google Map, kamar yadda wannan Asia Bread ɗin suka ƙara da kuma wannan Central Mosque da kuma wato wannan Hauda Mosque da dai sauran abubuwa makamantan haka. So yanzu bari mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin. Da farko bayan ka buɗe shi, sai ka zo daga saman nan ka taɓa wannan abu, wato nan wannan mai layi guda uku, in ka taɓa shi zai kawo ka nan wajen. Daga nan za ka ga dukkan tsarukan abubuwa da suke cikin shi wato Google Map ɗin kamar yadda kake gani. A nan akwai your place, akwai your timeline, akwai contribution, your profile, message da dai sauran abubuwa makamantan haka. So domin ƙara wajen sai ka yo ƙasi kamar yadda yake a nan wajen. In ka iyo ƙasi daga nan wajen za ka ga add missing place, wanda shine in ka taɓa shi zai fara processing daga nan wajen. In ya buɗe ma kamar haka, zai nuno ma waje kamar yadda yake a nan gun. To ya danganta gare ka, in misali kana so ka buɗe wato shago ne ko kuma ka ƙara shagon ku a cikin Google Map. So daga nan wajen za ka zo sai ka rubuta sunan shagon naku. Misali sunan shagon ku, a ƙaddara sunan shi, bari mu ga, kamar shago ne na sai da littattafai. Bari mu yi misali mu ce Arewa, ko kuma bari mu sa, to tunda akwai Arewa Tech, bari mu sa Arewa, ko kuma bari mu rubuta wani suna, bari mu tara Mai Gado Book. Yawwa, to kaga daga nan mun shigar da wannan suna Mai Gado Bookshop. So daga ƙasan nan Wato add category shine wato wajen da zai baka damar da za ka zaɓi shi wannan shagon naka na meye wanda kake so ka daɗa. So bayan ka zo nan wajen ka zaɓi category na wannan abun naka, bayan ka yi selecting na category, sai ka zo daga ƙasan nan, nan wajen address, wato shi za ka taɓa domin ya nuna ma asalin location ne inda kake yanzu. Kamar yadda ya nuna mun yanzu a nan shine asalin inda nake. Saboda haka in ya kasance cewan shagon da nake son daɗa ɗin ba a nan yake ba, zan iya amfani da ɗan yatsa na in kawo location ɗin wajen. Kamar misali a ce shagon a nan yake, to zan iya amfani da ɗan yatsa na in kawo shi kamar yadda yake a nan wajen. So kana kawo shi, sai ka taɓa daga nan wajen akwai OK, sai ka taɓa OK. Wanda in ka taɓa OK shine zai selecting ɗin wajen kamar yadda yake a nan. Na taɓa OK, to yanzu ya ɗauko address ɗin wajen ya kawo shi a cikin Google Play. So daga nan ƙasan akwai add phone da hours da waye da waye. So yanzu a nan wajen shine zai baka damar da zaka ƙara wato shagon naku da ƙarfe nawa kuke buɗewa zuwa ƙarfe nawa. Sannan zai baka damar da zaka shigar da ranakun da kuke buɗe shago. Wato in misali ya kasance cewa akwai wata rana da ba kwa buɗe shago, to a nan wajen zaka iya shigar da ita ko kuma ka cire ta daga ciki. Yanzu misali bari mu zo nan domin mu daɗa ranakun da muke fitowa. Kamar daga nan akwai Monday da Thursday da Wednesday da ga sunan dai, sai mu selecting na ranakun da muke buɗewa. In ma ranakun ne complete da muke buɗewa, sai mu daɗa su. Bayan mun daɗa su, za su buƙaci mu sa lokaci da muke buɗe shagon da kuma lokacin da muke rufewa. Sai mu shigar da time ɗin kamar yadda yake a nan wajen. Kaga da Monday za mu fara, za a buɗe ƙarfe nawa? Daga ƙarfe 7 ko kuma ƙarfe nawa dai, sai kai selecting. Bayan ka gama shigarwa, ka zo Wednesday, ga shi nan ma har dai Sunday. Bayan ka gama da nan layin, sai ka zo daga ƙasan nan, kana da website? In ya kasance baka da website, za ka iya skipping nan. Sai ka shigar da number wayanka wanda mutane za su iya contacting ɗinka. Wajen shigar da number wayan akwai buƙatar mutum ya yi amfani da plus, ka sa 23, number country ɗinka kenan, sai ka sa 234 kamar Najeriya, sai ka shigar da sauran number naka. So bayan ka gama shigar da nan wajen, sai nan wajen wanda za ka iya ɗauka kamar misali hoto na waje ko kuma hoto na cikin shagon ko kuma ofis ɗin naka, sai ka daɗa shi a nan. Misali yanzu in ka taɓa nan wajen, zai baka damar da za ka yi selecting na hotuna da suke cikin wayarka, sai ka daɗa su a shi Google Map.
To bayan ka gama shigar da dukkan wani detail da ake buƙata, daga sama nan wajen wani alamar da ya nuna arrow wanda ya nuna wato gabar, sai ka taɓa shi. Wannan ka taɓa shi shine zai yi kaman ya tura saƙon request na cewa kana buƙatan ka buɗe, ka yi adding place a cikin Google Map wanda da babu shi. Saboda haka kana turawa za su yi ƙoƙarin tura ma mail, wanda an tura ma saƙo ta mail shine yake nuna cewa sun karɓa ko kuma sun yi rejecting, wanda sau tari ma ba su cika yin rejecting ba, saboda duk wanda nake ban taɓa samun wanda aka yi rejecting ba. So in ka tura, daga baya su dawo ma da saƙon cewa sun yi amince, sun yi approving. So daga nan wajen inda nake taɓa wannan nan wajen shine za mu ga wajen da aka shigar da wannan suna da muka yi adding place a ciki, wanda gashi nan an rubuta Mai Gado a wajen. To ta haka ne za ka samu daman ƙara location na gida ko shago ko wani masana'anta a Google Play Store. Kuma ina ganin a nan za mu dakata, sai a tutorial na gaba wanda za mu yi bayanin yadda ake wato gano nisan da zan yi kafin na isa gari kaza ko na makamancin haka. Ku dai kasance da Arewa Teach domin samun tutorial ire-iren waɗannan masu nishaɗantarwa da faɗakarwa. Kada a manta a taɓa alamar subscribe kuma a yi comment.